Sai ce wa minha ibahatu qubul hadiyatil mar'ati almutazawwija almawthuq bi diniha. Ciko akwai halaccin karɓar kyauta mata aure da aka tabbatar da addininta, an tabbatar da ba sata ta yi ta kawo ba. Haka kun ga nan malaman islamiyya kawai in matan aure suka ba ku kyauta kuna iya an sa aka inji Imam Nawawi akan wannan cewa Annabi ga ya karɓi kyautar Ummul Fadl, mata aure ce, ya karɓi kyautarta ba tare da kana so kai mai raddi ko?
Suna da alaƙa kenan.
Eh.
Ya aminul fitna.
Eh.
Wa minal fitna.
Wa minal fitina. Ke kila ba koyewa islamiyya ka ce babu wani minal fitina, kawai abin da kyauta ɗalibai da ke koyewa minal fitina ke koyar da su, ai ko koyar da su minal fitina.
Wannan ya zama kamar kullum cewa in mutane latti ba a mata magana.
In yanzu kamar me?
Ya zama kamar kullum in ta yi latti wani lokaci ba za a yi mata magana.
Kamar dai cin hanci ko?
Ah, wannan ya kawo magana ƙwarai. Wannan ma ya roshe istidlali na gaba ɗaya. Kaga shi Imamun Nawawi kawai cewa ya karɓar kyauta, magana ce mai kyau, karɓar kyautar mata aure.
Gaskiya wallahi wallahi Gaskiya.
Ni kawo da cewa islamiyya. Ai na islamiyya asali da ɗalibai da malamai duk baya halatta a karɓa, na mata aure da wanda ba mata aure ba. Eh, baya halatta a karɓa. Malamin makaranta baya halatta ya karɓi kyautar ɗalibai. Eh, umuman. Malamin makaranta baya karɓar kyautar ɗalibai.
Sai dai makaranta suna kawo ma.
Eh, in makaranta suka kawo ma a ba makaranta, ba shi ba.
Eh, ƙwarai shi na.
Wannan sai ya kare ko?
Na?
In ya kare an yi jaraba ƙarshe.
Ah, kun je da ya ce sai in ya ƙare ayi jarabawa ƙarshe. An tambaye Sheikh Abdul Muhsin Abbad, ɗalibi da ya ƙare, kai, Sheikh Abdul Muhsin Abbad Allah ya ƙara raya shi kan sai da ni tashi kuka da last week da ya hito da wani audio a WhatsApp ana yawo da shi cewa ina shaida 24 seconds ko 14 seconds cewa bayan alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ya ce ina shaida ma mutane cewa na tsayar da karatu da nake a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rashin lafiya.
Amin. La ilaha.
Kuma kai kuka sai ka ji cewa kamar an yi bye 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 bye.
Duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi cewa saboda rashin lafiya ya tsayar da karatu gaba ɗaya ya tsaya.
Inna inna lillahi wa inna
Duk kutubu sitta ya koyar da su, ana tushi ne. Wani ma ba tushi na biyu ba, kin ka ji an gama tushi na biyu ana na uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma rashin lafiya ta samu tasa ya tsaya.
Ka duniya. Ka
So shi aka wa wannan tambayar da kai cewa in ɗalibi ya gama makaranta shi wara'u garai sosai, shi wara'u ne da irin waɗannan ne na lahira lahira na waɗannan na gaba da waje gehen sahabbai ɗin nan. Fatawa ce tana min nauyi saboda shi wara'u duk wani abu da zai kusantar da kai. Aka tambaye idan ɗalibi ya gama makaranta, ya gama jaraba ya kawo kyauta, malami na iya ansa? Sai ya ce a'a, saboda zai yana da ɗan uwa a cikin makarantar. Kane ne kowa a cikin makaranta. Wannan yana da wahala. To amma shi mai yin haka ne. Kasa akwai sauƙin ba da fatawa amma aikata ta shi ke da wahala. Shi idan ya yi vice chancellor a jami'an Madina bayan Bin Baz, sai shi Bin Baz da ya yi vice chancellor, shi dama shine deputy vice chancellor na Bin Baz. To bayan Bin Baz sai shi. In yana cikin office biro biyu gare, akwai nashi akwai na gwamnati. Don haka in zai rubuta wani abu da yake nashi ne sai ya ɗauki biro da ya rubuta, in na gwamnati ne sai ya amfani da biron gwamnati. In wani ya shigo ya ce ya ara mai biro sai ya ara mai nashi, baya bashi na gwamnati.
La ilaha illallah.
Yana da official car ta gwamnati wadda kai shi daga university in zai je gida akwai wani shago da yake sayan kaya, sai dai ta tsaya nan a sauka ya je ya sau kayan ya dawo, saboda bai shiga da ita inda ba hanyar gida zuwa makaranta ba ne.
La ilaha illallah.
Ya shiga ya sau ya dawo.
Muhammadu Rasulullah.
Gida ne akwai tint na aji mota guda, yana da mota ce ta kai ne, akwai ta gwamnati, sai ya ce a sa wannan ciki ta amana. Cikin carport ɗin ya ce a sa wannan ita amana, tashi kuma aje ta abin nan. Su waɗannan masu yi ne, ka gane ko, waɗanda da gaske da rashin fatawa ta yi, fatawa ta tana da ɗan, ina ɗan jin tsauri tsaurin fatawa ta wata sosai na abubuwa.
La hawla wala quwwata. Inna lillahi. La hawla wala quwwata illa billah.
Lokacin da aka tambaye akwai wata to tambayoyi dai irin haka da yawa. Wallahi shi nake saurari, wata in yayi dariya sai na yi kuka. Dariya ta ma kuka ta kasa ni saboda bai cika dariya ba. Kawai very serious man. So in ka ga yayi dariya an tambaye wani hukunci ne wanda yake mamakin wani abu haka, wanda yake mamakin wautar ɗan adam akan alaƙa ta da Allah.
Sai ya yi dariya ya ce ana kaza, to sai kaga hawaye sun cika mai ido, saboda kawai shi yana ganin wani abu ne wanda kuma normal ake yi. Don haka shi yana ganin cewa ko ɗalibi ya fita. Don haka wannan magana Imamun Nawawi, mu dawo gare ta, yana halatta a karɓi kyauta daga mata aure da aka yi da addininta. Yanzu na janye a Islamiyya wanda ke koyarwa, kuma ka kyauta da ka tuna min.
Babu wani fikihu cikin wurin nan?
Cikin nan wun?
Matar ita wannan Ummul Fadl ba ta da alaƙa da Annabi.
A to, ba ta da alaƙar zama muharrama ta ko ina, ba muharrama ce bace, ba ta da alaƙar zama muharrama. Amma akwai maganganun da malamai suka yi akan haka, ku tsaya ku jiya. Yace wala yushtaradu an
An yus'ala.
An yus'ala ko an yas'ala?
An yus'ala.
An yas'ala hal huwa min maliha aw min mali zawjiha. Ba sharadi ba ne sai ka tambaye ta daga dukiyarta ne ko daga dukiyar mijinta ne. Kawai in mata aure wadda ka ji da addinin ta ta baka kyauta, to yana halatta ka karɓa, baka cewa take ce ko ta mijinki ne. Aw annahu azina fihi, ko kuma ya ce mijinki ya yadda amla ko bai yadda ba. Idza kanat mawthuqan bidiniha, idan dai an yadda da addininta, idan dai mai addini ce. Wa minha anna tasarruf al-mar'ati fi maliha ja'izun. Kuma wannan hadisi yana nuna cewa mace halas ne ta yi tasarrufi a dukiyarta, ta kashe, ta saye, ta sai suwa, ta yi kaza inda dukiyarta ne. Wala yushtaradu iznu zawji sawa'an tasarrafat fi thuluthi aw akthar. Ba sharadi ba ne sai mijinta ya yadda wannan cikin thuluthi ne ko fiye da thuluthi. Akwai masu cewa in ya wuce thuluthi, to kamar yadda yake a mazhaban Malikiya. Yace wa hadha madhhabuna wa madhhabul jamhur. Wannan shine mazhaban mu kuma shine mazhaban mafi yawan malamai cewa mace tana iya tasarrufi da dukiyarta. Wa qala Malikun la tasarrafu fi ma fawqa thuluthi. Imam Malik ya ce a'a, mace ba ta iya tasarrufi a fiye da 1/3 na dukiyarta illa bi iznihi, sai da iznin mijinta. Yace wa mawdu'ud dalalati min al hadith, inda hadisin ke nuna abin da mu muka tafi, annahu sallallahu alaihi wasallam lam yas'al hal huwa min maliha. Annabi bai tambaye ta ita Ummul Fadl ba, wannan nonon ta aiko mai cikin dukiyarta ne ko namijinta ne. Wa yakhruju min ath-thuluth, kuma bai tambaye ta ya kai thuluthin dukiyarki ba, aw bi izni zawji amla, kuma bai tambaye ta ba cewa da iznin mijinki ne ko ba da iznin mijinki ba ne. Kaga wannan hukunci hukunci ne mai kyawu, cewa yana halatta a karɓi kyauta daga mata aure. Asali shine na halatta mace ta yi tasarrufi da dukiyarta ko mun karanto baya Annabi sassan ya sa an karɓi sadaka kuma sun ba da sadaka a lokacin da ya yi musu huɗu ba. Bai tsaya tambaye su ku je ku tambaye mijinki ba, suna sadaka da huliyihinna, kayan ƙawarsu, kuma Annabi sassan ya karɓa, bai tsaya ya tambaye su cewa ko mijinku ya yadda ba ko sulusin dukiyarku ne. Tayyib.